Malam, daga cikin muguntar ɗan adam, 2010 na rubuta wannan a cikin thesis ɗina na PhD. Na zo ina bincike akan, da yake na yi rubutu akan haƙoƙin mata ne. Malam, na samu wani labari da daga baya ni da kaina na je na bincika. Weekly Trust ne a lokacin ta buga. Abin tausayi, malam, da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce. Ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta. Duk inda kurciyar ta yi, ita za ta yi. Ta yi hanyar Abuja, in ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin. In ta wuce, ta binta. Haka ta rinka yi da kafa, ba ci, ba sha, ba hankali, ba tunani, ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne. A yanda ta fito haka kawai, kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita. Suna ta tafiya, mala, har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata, ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin, aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan. Ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi, ciki har da kanta, ita waye. Saboda haka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar, ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi, haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam, aka sa aljanu suka je suka yi aiki. Duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan, mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo, bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina, bayan na karanta, na je na bincika, na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010. Wannan shine muguntar ɗan adam, malam, akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah, ya kai ki haka? Allah ya tsare mu. To malam, mugunta mafi abin mamaki da na gani a kwanan nan shine labarin da na karanta a shafin Nasiru Zango, wakilin na Freedom Radio. Sai na kira shi da kaina a waya jiya, na ce da shi, wannan abin da gaske ne? Ya ce da gaske ne, har wurinsa suka zo, kuma yanzu ma kes ɗin yana hannunsa. Wata mata ce za ta je wurin 'yan Hisba, sai ta ce bari ta je wurinsa shi ya je ya warware mata matsalar, ko za a tona asirin ɗanta. Ɗanta ne ta ce ya ajiye ta a wani wuri, mummunan wuri, yana wulaƙanta ta, kuma a cikin wannan azumin na Ramadana ba ta samun abun shan ruwa, sai ta je ta bi layi ta yi bara, kuma yana ba ta 15,000 ne a wata, kuma yana da kuɗi, amma ya ɗauki matarsa ya je ya tare a gidan surukansa, su suke cin duk arzikinsa, ita kuma ya wulaƙanta ta. Duk wanda ya ji wannan, kai in ka ji wannan labari, za ka yi sauri ka jawo masa ayo bil walidaini ihsana, ka yi gaggawa ka ce to kawai. Sai ya ce to a madadin haka ai bari mu neme shi. Sai aka kira shi. Wannan mahaifiyarka ce? Eh, mahaifiyata ce. Ga abin da ta ce. Ya ce to ita ta kawo da kanta? Ya ce to ni ma bari in faɗa.
Ya ce wannan mata da kake gani mahaifiyata ce. Ya ce tana tare da mahaifina bayan an haife mu. Ya ce ina yaro ɗan shekara 7, ina tuna lokacin da babu wani cin mutunci da wulakanci da ba ta yi wa mahaifinmu. Ya ce mahaifinmu yana da wadata daidai gwargwado, yana kasuwanci, amma ita kuma tana da alaƙa da wani mutum a gefe daban wanda ya fi shi kuɗi. Bayan alaƙar da take yi da shi, shi kuma tana kullum tana musguna masa da tozarta masa, ya mata kaza, ya mata kaza, kuma ya sake ta. A ƙarshe bayan alaƙarta da wancan mutum, sai kuma ta haɗa baki da shi. Wannan ɗin ya samu jarabawa, ya bashi bashi, ya zo ya fara wulaƙanta shi da tozarta shi akan ya biya bashin, bai iya biya ba, suka sa aka je aka kulle shi a kurkuku. Ita kuma ta ci gaba da sha'aninta da wannan mutum. Ya ce ina tuna lokacin da ta ɗauke mu muka je wajen uban, wajen babana a cikin kurkuku, yana kuka yana roƙo, ki rufa mun asiri saboda 'ya'yan nan, ki haƙuri kar ki rabu da ni. Tana ya ce mu ashe ta je da mu kawai akan kawai ta ci masa mutunci ne, ya bata takardarta, ita ta rabu da shi, ita ba za ta ci gaba da zama matar fursuna ba. Ya gagara abin da har ya kai ga aka bada belinsa ya fito, ya dawo gidan, ta ga tunda kurkuku ya gagara wa ita, ta ce kawai bari ta raba shi da duniya. Shi wannan din ya ce ni ta aika na je na sayo mata shinkafa bera, ina gani ya ce ta sa a cikin abincin baba. Ya ce ni ban san meye ba ne, ina ƙarami. Ta zo ta ba babana, ya ce a gabana baban ya fara kumfa a baki har ya faɗi ya mutu. Matar kuma ta bi wannan mutum, ya ɗauke ta suka tafi Legas. Ya ce ƙarshe fa, ya ce ko kwana 20 ba a yi da mutuwarsa ba, wannan mutum ya dawo ya ce ni fa ba a biya ni bashi na ba. Aka sai da gidanmu, aka ɗauki kuɗin aka bashi. Ita kuma ta ɗauka ta bi shi ta bar mu da kakata uwar ubana. Ya ce wanda ba a jima ba ita ma ta zo ta mutu. Haka muka tashi wani iri, sai wani makoci ne ya zo ya ɗauko mu, ya rene mu na sadaka, muka tashi, ya bani yarsa na aura. Shi ne wannan mutumin da kaji tana ce wai dukiya ta wancan ne yake ci. Ya ce ita ce wannan matar. Sai da ni kuma Allah ya buɗa mun na yi arziki, shine yanzu ta dawo ta zo cin arziki. Ya ce wannan matar na saya mata gida. Ya ce kuma billahi lazi batun wani magana cewa tana bin layi, ya ce babu abin da ban tanadar mata ba na abinci. Ya ce ruwa ma wallahi ba na leda take sha ba, na roba take sha. Ya ce to yanzu ta gama da babana ne take so ni ma yanzu ta dawo kaina. Allah gafarta malam, muguntar ɗan adam. Yanzu don Allah a tunaninka ɗan adam zai iya haka? Sai kuma muguntar ɗan adam a tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da mata, ko tsakanin kishiyoyi, haddith wala haraj. Me yasa ni an aure ni mace kuma za a aure wata ma? Shikenan fa kawai. Ba ita ta auro kanta ba fa, an auro ta ne, to amma laifin nata ne. Malam, daga cikin muguntar ɗan adam, 2010 na rubuta wannan a cikin thesis ɗina na PhD. Na zo ina bincike akan, da yake na yi rubutu akan haƙoƙin mata ne. Malam, na samu wani labari da daga baya ni da kaina na je na bincika, Weekly Trust ne a lokacin ta buga. Abin tausayi malam da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce, ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta, duk inda kurciyar ta yi ita za ta yi. Ta yi hanyar Abuja, in ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin, in ta wuce ta ta binta, haka ta rinka yi da ƙafa, ba ci ba sha ba hankali ba tunani ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne, A yanda ta fito haka kawai kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita. Suna ta tafiya mala har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai ya harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin. Aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan. Ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi, ciki har da kanta, ita waye. Saboda haka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam aka sa aljanu suka je suka yi aiki, duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin. Shekara ta 2010. Wannan shine muguntar ɗan adam malam akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu. Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wallahi sai ka samu lokacin da wani idan Allah ya sa ya tuba zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abun da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin ƙaran nan masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sa shi, sai a ce a riƙa kirɓawa, sai an kirɓa sai a yi farfesu da shi ya ci saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? To wannan shine muguntar ɗan adam saboda mulki ko siyasa. Sannan muguntar ɗan adam a tsakanin mujtama, a cikin saboda abokanka, abokan zama, abokan hulɗa, maƙwabta, babu abin da baka ji a tsakanin mutane. Wane yana jin haushin wane saboda maƙocinsa ne. Ba batun hadisin nan ake yi da ka karanta na matar da tu'zi jiranaha bilisaniha, tana cutar da maƙotanta da harshenta ba. A'a, shi ba haka ba ne. Jifa zai musu a gidan, ya je sa a je a yi tsafin da za a yi jifa a gidan, saboda yana jin haushi, ya fi so duk unguwar ya zama shine kaɗai ake ji. Don haka wane an ga alamar zai tashi ya zama wani abu a unguwar, sai a lalata a birkita komi na gidan. Ku ba ku sani ba, kuna ta bacci, shi kuma ya je ya sa boka yana masa aiki, sai zama duk al'amarin gidanka ya rikice, saboda makocinka kawai yana so shi kaɗai ne a cikin unguwar, ya zama in kasuwanci ne shi kaɗai ne, in boko ne shi kaɗai ne, in malanta ne shi kaɗai ne. Wannan tsakanin makota, banda tsakanin abokai. Sakamakon wane yana neman wance, ta yaya za a yi in ka da shi?
Ya za a ce wane ya kada ni? Ya za in ce wance ina son ta, ta ce ba ta so na? Ai mata sihirin da in ta je ta zauna da shi har abada ba za a saki zaman lafiya ba. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wace irin mugunta ce ba a yi a cikin mujtama? Wannan ba da masu mulki ba, mu tsakanin mu talakawa, ko hasada ko kyashi ko gaba, duk waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana a kansu, sanadiyar ɗaya daga cikinsu mutum zai yi mugunta wa ɗan uwansa irin muguntar da kare na gidanku baya yi wa karen makwabtansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa makocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka,